Na daina aminta da nagartar mutanen da kewaye da Buhari, El Buhari ya ƙara fasa ƙwai wato a Bila. Sannan kuma El Rufa'i ya ce bai aminta da wato shugabancin mutanen da ke kewaye da shugaba Muhammadu Buhari ba. Mai kallo da sauraron, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya ƙara sakin maganganu kan mutanen fadar shugaban ƙasa ana shirin zaɓen shekarar 2023. Sannan kuma a kwanakin baya an ji gwamnan na zargin wasu mutane da ke kewaye da Buhari wato da yadda kuma suke yaƙar Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma kalaman gwamnan sun haddasa cece kuce a jam'iyya mai mulki, inda aka ji wasu na goyon bayansa. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani zaka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wani tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya sake sakin kalamai masu ɗumi yayin da ake shirye-shiryen tunkarar babban zaɓe a watan da muke ciki. Rahoton jaridar Daily Trust ya tattaro cewa a 'yan kwanakin nan El Rufa'i ya haddasa cece-kuce, musamman kalamansa kan tsarin sauya fasalin naira da CBN ya tsiro da shi. Gwamnan ya mamaye kanun labarai, musamman lokacin da ya ce akwai wasu 'yan kanzagi a fadar shugaban ƙasa da ke yaƙar 'yan takararsu, wato Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai neman shugabancin wato ƙasar nan a jam'iyyar APC. A wata hira da jaridar Premium Times ta bayan fage, wato gwamnan Kaduna ya ce a yanzu ya daina aminta da nagartar jagorancin mutanen da ke kewaye da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Inda ya ce, "Na aminta da Buhari kuma har yau na yarda da shi, ba zan daina ba, amma waɗanda ke kewaye da shi na daina aminta da su. Ba na aminta da matakin da suka ɗauko ko wani aiki da ya fito daga gare su." Sannan kuma a cewar Malam Nasir El Rufai, ya ci gaba da cewa idan ba ku manta ba, cikin shirin Channels TV a farkon watan nan, gwamnan ya ce wasu mutane sun shiga wato rigar Buhari suna ƙoƙarin cimma wata manufa saboda wanda suke so ya sha kaye a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa, "Na yi imani cewa akwai wasu mutane a fadar shugaban ƙasa da suke fatan mu faɗi zaɓe saboda ba su samu abin da suke so ba. Suna da nasu ɗan takarar amma bai yi nasara a zaɓen fidda gwani ba. Suna ta ƙulla-ƙullen yadda za su ga mun sha kaye a zaɓe, kuma suna son su ɓuya a bayan shugaban ƙasa, suna angiza shi ya yi abin da yake ganin ya dace a gare shi." Wato a baya-bayan nan kuma, a wani labari kuma, Ganduje ya rufe kantin siyayya a jihar Kano saboda kin karɓar tsoffin kuɗi. Gwamnan Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta umarci a garkame babban kantin siyayya wato Walcare bisa gano sun daina karɓar tsoffin kuɗi. Ta hannun hukumar kula da hakkin masu siyayya, gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin ne bisa umarnin gwamna, kuma ta gargaɗi sauran 'yan kasuwa su tuna har yanzu ba a haramta amfani da tsoffin naira ba. Ƙarshen rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraro, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara neman alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.